Ba wallahi yadda Turawa ke kin Najeriya, da yanzu sun rikitar da mu. Ku dubi yadda suke so su haɗa faɗa tsakanin kudu da arewa. Yanzu abubuwa da yake mu mutanen arewa akwai addini, mutanen arewa akwai hankali, mutanen arewa akwai mutunci, mutanen arewa akwai tsoron Allah, mutanen arewa akwai tunani, mutanen arewa akwai hangen nesa. Wallahi wannan ta sanya abubuwan da aka yi mama a Kano da an yi wa mutanen kudu, wallahi da yanzu Najeriya ta kama da wuta. Amma ka dubi yadda muke bin abu bisa ga ƙa'idar shari'a. Saboda me? Muna da Alkur'ani. Saboda me? Muna da hadisi. Saboda me? Muna da fiqhu. Saboda me? Muna da malaman Allah da Annabi. Saboda haka shi ya sanya wallahi tallahi rayuwa da musulman ƙwarai arziki ne, ni'ima ce, ko a gane ko ba a gane ba, ko a yadda ko ba a yadda ba. Ana cin arzikin musulmi a Najeriya, ana cin arzikin musulmi a Afirka, ana cin arzikin musulmi a duniya dukanta. Saboda haka mun gode maka Allah, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya.